Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na uku. Tana zaune kan three-seater, shi kuma yana zaune daga kan kujerarsa, kwamfuta a gaban shi yana latsawa, suna ta hira da ita. Mutane da dama ko sun shigo ne don su ga wannan Amal ɗin da oga ke ji da ita. Wai dama haka aka san sunana a cikin ma'aikatan nan? Sosai ma kuwa, ai duk wanda ya san Mahir ya san Amal, domin Amal ita ce mahaɗin zuciyar Mahir. A jiya zuciya ta sauke tare da limshe ido ta buɗe. Za ta yi magana kenan aka turo ƙofa aka shigo. Ka shigo kenan, ai ban samu damar ƙarasowa da wuri ba saboda Daddy ya ɗan aike ni. Ayya, ba komai. Have a seat, ya faɗa yana nuna masa kujera. Yau ai ba zan zauna a nan ba saboda ba da kai zan yi magana ba. Ya furta tare da koma kujerar da ke facing ɗin Amal ya zauna. Sannu da zuwa, sarauniya, ya faɗa yana murmushi. Sarauniya kuma? Ta maimaita kalmar tana kallon sa. Eh mana, ai ke sarauniya ce ta matan duniya gaba ɗaya. Murmushi kawai ta sake yi. Mahir kuma tasowa yayi sannan ya zauna a gefen shi. Ya kalli Amal ya ce, "Beauty beauty, wannan amini na ne, sunan shi Kamal, kuma shine zaɓi na a gare ki. Ma'ana shi nake so ya zama miji a gare ki." Ci gaba da cewa, Kamal shine zai riƙe ki da gaskiya, kuma no matter what ba zai taɓa goranta miki akan komai ba. Kamar yadda muka alƙawaranta wa juna cewa kowanne a cikin mu shi zai zaɓi wa ɗan uwansa abokin rayuwa na gari. To ni na sauke nawa nauyin. Dago idanun ta yi ta kalli Mahir da ta ga ita yake kallo. A jiya zuciya kawai ta sauke tana mayar da kwalla, ba ta son a gane damuwarta. Abokina, bari na ɗan baku ku gana, zan je office ɗin accountant na dawo. Baka da matsala mutumina, ina godiya matuƙa. Da ita take bin Mahir har ya fita daga office ɗin, sannan ta dawo da kallonta ga Kamal. Dan gyaran murya yayi sannan ya fara faɗin. Kusan duk abin da zan faɗa abokina ya riga ya faɗa. Sai dai ina son na ƙara jaddada soyayya ta a gare ki. Kuma bana son mu ɗauki lokaci mai tsayi ba mu yi aure ba. Bakin ta yayi nauyi sosai, ta kasa cewa komai. Amma ina son ki faɗa min ra'ayinki a kaina. Da kyar ta iya cewa, ba ni da abin da zan ce sai fatan alkhairi, domin na san Beauty ba zai taɓa zaɓa min abin da bai dace da ni ba. Na ji daɗin haka sosai. Gaskiya na lura kina ji da shi kamar yadda yake ji da ke. Murmushin ƙarfin hali kawai ta yi. Yana ta zuba surutu, ita kuma tana bin sa da un ko un un. Sama hankalinta baya jikinta sosai har zuwa lokacin da ya shigo ofis ɗin Nur na biye da shi. Ana ta hira kenan, ya faɗa tare da zama kan kujerarsa. Ai na lura sahibar tawa akwai kunya. Sai lokacin Nur ta kalle shi ta ce, ko ita ce Amal? Ita ce, ya bata amsa a taƙaice. Ai da sauri ta tashi ta je ta yi hugging ɗinta. You are welcome, Amal. Tun da nake ta zuba ido, ashe kin zo. Murmushi Amal ta yi suka gaisa cikin sakin fuska. Suna ta hira da Amal, a ƙarshe ma tashi suka yi suka koma ofis ɗin Nur, saboda shi Mahir a lokacin ayyuka sun masa yawa. Amma mene ki yi Mahir hakku shaku haka? Kuma dan Allah ki faɗa min gaskiya, menene tsakaninku? Dan ni kam sai nake ganin kamar soyayya. Murmushi Amal ta sannan ta ce, Mahir shakuwa ta da shi tun daga yarinta ne har zuwa girman mu. Sun fara zama a unguwarmu kafin daga bisani suka tashi, amma still mun shaku sosai. Kamar wa da kanwa haka muke da Mahir, kuma babu soyayya wanda yake tunani, sai dai soyayya ta shakuwa. Murmushin Nur ce tare da goge kwalla. Amal, ina son Mahir, so mara misaltuwa. Tun ina ɓoyewa har na kai ga bayyana masa, amma ya ƙi aminta da ni. Sai dai ya ce shi baya da mata a duniya sai wadda Amal ta zaɓa masa. Kullum fata na na haɗu da ke, na sha roƙonsa ya bani nan baki amma ya ƙi ya bani. Tashi ɗaya daga kan kujerar da take ta kai gwiwoyinta ƙasa tare da faɗin, Dan Allah ki taimaka ki sa shi ya so ni, wallahi son gaskiya nake masa, amma ban san menene laifina a gurinsa ba. Ban sani ba ko ina da wani aibu, amma idan ina da shi kamata ya faɗa min, ko kuma ya fara soyayya da ni har ya gane halina. Ba ni da wani mugun nufi a kansa. Na yi tunanin kuna soyayya da shi, shi yasa yake ƙaurace mu. Amal ji ta gabanta ya ƙara faɗuwa, duk da ita ma tana son nashi a ranta, amma ta san Mahir ba ta tata yake ba. Da yana son ta da tuni ya faɗa mata, kuma da yana son ta da bai haɗa ta da wani ba. Tashi ta daga kan kujerar da take ta ƙarasa gaban Nur ta ɗago ta. In dai zan faɗa wa Mahir ya ji, to baya da wata mata sama da ke. Zaki mallaki Mahir insha Allah, daga ɓangare na baki da matsala. Murmushin jin daɗi ta sannan ta ce, na gode sosai Amal. Idan har haka ta faru, ke ce lamba ta ɗaya da ba zan manta a rayuwata ba. Hira suka ci gaba da tana faɗa mata ta yadda za ta shawo kan Mahir da irin abubuwan da yake so. Yana driving ya juyo ya kalle ta ya ce, ya kika ga ma'aikatar tamu? Ta yi kyau sosai kuma 'yan cikinta suna da karamci. Masha Allah, kin ga kuwa kamar ya dage shi zai kai ki gida. Sai da na ce masa gida za mu je ki gaida Momi, amma ya ce min anjima zai zo. Ki riƙe Kamal hannu bibbiyu domin mutum ne mai kirki, har ya so ya fi ni ma. Tuna annurin fuskar ta ya ɗauke, ta haɗe ranta ta mau. Bata ce masa komai ba, haka shi ma bai sake magana ba har suka ƙarasa gidan su Mahir. Ƙara ƙarewa gidan kallo take, karo na biyu da ta zo gidan kenan. Ki saki jikinki, gidanku ne fa, ya faɗa lokacin da ya fito daga mota. Murmushin yaƙi ta sannan suka ƙarasa cikin mini part na gidan. Tun daga falo yake ƙwalla kiran Momi kafin ya kalla Amal da ke tsaye ya ce, "Beauty beauty, zauna mana." Zama ta kan kujera a ɗarare take sosai. Momi da ta sako daga upstairs kallon shi tana faɗin, "My love, ai sai ka saka hankali na ya tashi irin wannan kira." Momi na, kin san ban san shigowa gidan nan gaba ki kusa.
Amal ko sauke gwiwoyin da ƙasa ta gaida Momi. Tashi ki zauna, Amal, Momi ta faɗa cikin fara'a. Shi kansa ya ji daɗi sosai yadda Momi bata nuna Amal komai ba. Kwalawa 'yan aiki kira ta yi, su biyu suka shigo suka risina. A kawo Amal kayan motsa baki. To Hajiya, ita dai Amal duk a takura take jinta. Daga ina kuke haka? Daga ofis nan muka yi. So ya kamata ka yi wanka ka huta sannan ka ci abinci, yayanka anjima ya ce min zai zo. Dan batar yayi sannan ya ce, ni kan ba zan jira shi ba. Dan na san da wannan mara kunya matar tashi za su zo. Matar yayin na kake kira da mara kunya? Mummy, wallahi gani nake ita take hana yaya zaman ƙasar nan. To ba sai su ta yi ba, Allah ya shirya su. Amin ya rabbi. Amal, ana ta hira kin yi shiru, ciwon Momi. Dan murmushi tai tana wasa da ɗan yatsun hannunta. Mahir ne kalle ta ce, "Beauty beauty, nan fa gidanku ne, ki saki jikinki." Ya miƙe tsaye tare da cewa Momi, bara na je na watsa ruwa na fito. Kallon su Momi tai tana murmushi, za ta yi magana sai kuma ta tsaya cak tare da miƙewa tsaye. Mahir, me nake gani? Ta furta a kiɗime. Sai lokacin Amal ta kalle shi, ita ma miƙewa ta yi tsaye a tsorace. Jini a hancinka. Tissue da ke kan center table ya zara ɗaya, sannan ya gogo hancinsa ya kalla. Dan murmushi yayi sannan ya ce, ina tunanin haɓo ne. Ban yadda ba, mu tafi asibiti. Haba Mummy, dan wannan abin ba wata matsala ba ne. Mahir, ba na son wasa, ka san larurarka. Ka wuce mu je. Ka ajiye key ɗin motar ka, zan yi amfani da motar gida. Larura? Dama Mahir yana da wata larura da ban sani ba? Amal ta furta a zuciyarta tare da gyara gyalanta. Su uku suka ɗunguma zuwa asibiti, Momi sai sharara gudu take akan titi. Ta miro Mahir ke kallon Amal, wanda kana kallon fuskarta zaka tabbatar tana da damuwa. Suna shiga asibiti kai tsaye ofis ɗin likitan suka karasa. Dama tunda suka taho Momi ta kira shi a waya. Bayan ya ɗan duba shi ne ya ce, ko za ka tsaya a waje za mu yi magana da mamanka. Bai iya cewa kuma bai juya ya fita. Amal ta nufi ƙofa za ta bi shi, Momi ta dakatar da ita. Dawowa ta tsaya kusa da Momi jiki a sanyaye. Doctor, ya ake ciki? Cutar ce da ke cin jikin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta fita lokacin da wata zufa ta keto mata. Sai haƙuri, haka Allah ya kaddara masa bayan da muka iya. Amma kana ganin ba zai kai kwanakin da kuka faɗa ba? Mun kiyasta ne, wataƙila ya wuce haka. Amma ko da ya wuce watanni 6 a duniya, ba zai ƙara sati sama da 1 zuwa 2 ba. Amma da ke tsaye gaba ɗaya idanunta sun burbudu, ta zara ido ta dafe ƙirji, hankalinta gaba ɗaya a tashe yake. Bata san lokacin da hawaye masu zafi suka zubo daga idanunta ba. Karasawa ta gaban kujerar likita ta kalle shi da idanunta wanda sun ɗan fara canza launi a lokacin. Doctor, me kuke nufi da wata 6? Ban fahimta ba. Mummy shi ta goge hawayen sannan ta ce, Amal, zauna. Ta nuna mata kujera. A sanyaye ta zauna lokacin da wasu zafafan hawaye suka karasa fitowa daga kogon idanta. Ba na son rasa Mahir, ta furta a sanyaye. Ni ma mahaifiyarsa da shi kansa mun ɗauki wannan kaddara, ta furta sannan ta kalli doctor. Ina son Mahir ya yi aure saboda ko bayan ran shi zan riƙa ganin abin da ya bari a matsayin shi. Amma sam ya ƙi kawo mata har yanzu. Tun lokacin da aka tabbatar min yana da blood cancer kuma ba zai wuce shekara 1 a duniya ba. Tun a lokacin nake bin kanshi, gashi abin har ya dawo wata 6, ma'ana an ci rabin shekara. Amma Hajiya, ita wannan ba budurwarsa ba ce? Me zai hana ku haɗa auren su? Doctor, ina son Mahir ya auri mace mai asali. Wannan abokiyar shi ce, babu alaka ta soyayya, kuma ba irin ta nake son ɗana ya aura ba. Saboda jikana ina so ya fito daga tsatso mai asali. Sai kuma ta kalli Amal wadda a lokacin ta rufe fuskarta da tafukan hannunta. Amal, na fahimci Mahir yana jin magana ki fiye da tawa ma. Dan Allah Amal, ki saka shi ya fito min mata. Na san ke ma za ki so ki riƙa ganin jininsa a doron ƙasa. Tana gama faɗa ta tashi da sauri ta bar ofis ɗin. Sai da Amal ta ji fitar ta sannan ta cire hannunta daga fuskarta, hawaye gaba ɗaya ya wanke mata fuska. Ki haƙuri kin ji, doctor ya faɗa. Ita ko ki haƙuri kin ji, doctor ya faɗa. Ita ko ba ƙwari ta miƙe ta nufi hanyar fita. Mummy, me doctor ɗin ya ce? Mai da tambaya na riƙe hannun Mummy. Shiru ta yi ta saka hanki tana goge hawaye. Mummy, wai kukan me kike yi? Ina Amal? Ya faɗa idanunsa akan ofis ɗin likita. Daidai lokacin Amal ta fito, ta tsaya ta jingina jikinta da bango tana ƙara share hawaye. Da sauri ya saki hannun Mummy ya ƙarasa gurin Amal. Beauty beauty, mene yake faruwa? Ya furta muryarsa tamkar zai yi kuka. Amal ji ta kafafuwanta gaba ɗaya sun mata nauyi, ba ma za su iya ɗaukar ta ba. Don haka ta tsugunna a gurin. Inda Allah ya taimaka baki cin mutane sosai a gurin. Ajiyar zuciya ya sauke ya durƙusa a gabanta, ya dan sauke kanshi ƙasa yana sauke ajiyar zuciya. Tsawon sakan 30 kafin ya ɗago kai ya kalle ta. Kukan da yake yi na san dalilinsa. Ɗagowa ta kalle shi idanunta har lokacin cike da wasu hawaye. Mummy na kuka saboda an jaddada mata kwanakin da suka rage min a duniya. Ke kuma kina kuka ne saboda yau kin san abin da baki sani ba. Menene ya saka ka ɓoye min? Da kyar ta iya furtawa. Ba na son ki shiga damuwa bayan yanzu ma kina cikin ta. Ma ba lafiya kuma sannan ƙara faɗa miki abin da zai ɗaga miki hankali ai bai kamata ba. Kinan ba da muhimmanci a wurinka? Kai girgiza tare da faɗin, kada ki min fahimtar baibai. Miƙewa ta cikin tsawa ta ce, Mahir, ni baka ɗauke ni a yadda na ɗauke ka ba, ba da wata daraja a idonka. Sai yau na tabbatar ba da wani matsayi a gurinka, saboda ni talaka ce ko mara asali. Tana gama faɗa ta saurin wucewa tana kuka. Har zai bi ta sai doctor ya fito daga ofis tare da dakatar da shi. Mahir, Dan Allah ka daure ka cika wa mahaifiyarka burinta. Duk da duk macen da zan aura a yanzu zan ruguza rayuwata ne kawai, saboda ni ba daɗewa zan yi a duniya ba. Zan tafi in bar ta cikin kunci da damuwar rashina. Wannan ba hujja bace, Mahir. Kai ka fi son ka mutu ne a manta da kai? Amma idan ka ajiye mai maka addu'a, at least ba za ka gogo a zukatan mutane ba. Domin in har suka ga ɗanka za su riƙa tuna ka, kuma daga sun tuno ka za su maka addu'a. Dan murmushi sannan ya ce, duk da cewa bana son ruguza rayuwar mace, amma hakan bai hana ni nema ba. Duk da na kusa barin duniya, amma ni ma ina buƙatar samun wadda ta kwanta min a rai. Ina ta lalibe kuma insha Allah zan cika wa Momi wannan burin. Tana shiga mota Momi ta kalle ta. Ina Mahir ɗin? Yanzu zai fito, ya tsaya gurin doctor ne. Okay. Shiru ne dan biyo baya kafin Momi ta ce, Amal, ki yi haƙuri da abin da na faɗa miki. Na faɗa miki gaskiyar zuciyata ne. Ina roƙon ki dan girman Allah ki saka baki ki takura Mahir har sai ya fito da mata. Lumshe idanu Amal dai a hankali ta soke ajiyar zuciya kafin ta buɗe ido ta ce, akwai wata wadda take son Mahir, a ma'aikatar shi take aiki, kuma ina da yakinin ko yanzu aka ce a ɗaura mishi aure da ita za ta amince. Ya sunanta? Nur. Ina fatan tana da asali. Mummy ta tambaya tana kallon Amal. Amal ko ji ta gabanta na ƙara faɗuwa, zuciyarta tana ƙara kuntata. Ban san komai game da ita ba, amma na san tana son shi kuma ba ta da matsala. Zan iya samun contact ɗinta a gurin ki? Kai ta gyaɗa. Mummy ta mika mata waya, ita kuma ta ɗago wayarta ta fara saka mata namba. Amma wannan waya kike riƙewa ko kina da wata? Ita kaɗai ce. Me yasa Mahir bai canza miki ba? Bata ce komai ba, kawai ta mika mata wayar bayan ta gama saka lambar. Na gode Amal, Allah ya baki miji na gari. Da kyar Amal ta iya furta amin. Shigowar Mahir cikin motar ne ya saka Mummy yin shiru. Sai da ya fara juya ya kalli Amal ta ɗauke kai. Sannan ya kwantar da bayan shi cikin kujera lokacin da Mummy ta tayar da motar ta. Tana driving ta ɗan kalle shi sannan ta ci gaba da driving. Zan yi magana da iyayen Nur, ina son bikin ku kai ya wuce sati 2. Nur, Mommy? Ƙwarai kuwa, saboda an ce min tana son ka, kuma ai zaɓin Amal ce. Ita ta bani lambar ta ma, don haka tun kafin na ganta na ji ta kwanta min a rai. Juya ya ƙara kallon Amal wadda take kwance bayan sai ta lumshe ido tamkar tana bacci. Ya san idon ta biyu amma ya ƙyale ta. Ko za ka ce min baka san Nur? Mummy, tunda zaɓin Amal ce ni ma na amince. Gaskiya kana ji da Amal ɗin nan. Mummy, sosai kuwa. Amma ya aka gabata da wannan wayar baka canza mata ba? Ai ko mai gadi gidana ba na bar shi ya riƙe wannan wayar ba. Mummy, ni kana ina son na mata magana, amma bana son ta ce dan na mata kyauta ne. Na sayi waya har sau biyu ina aika mata, amma kuma still ina ganin ta da ƙaramar waya. Ba mamaki wanda ka ba bai kai saƙon ba. Ni ma wallahi sai da kika yi magana ne tunanin bai kai ba, amma zan tuntuɓe shi. Yanzu dai ka sauke ni a gida sai ka mayar da ita gida ko? Kuma ba sai ka tsaya tambaya ba, yanzu zan ba kuɗi ka biya ka saya mata duk wayar da take so. Mummy, ki bar shi zan siya mata. Da kuɗi na nake son a siya mata. Sosai ji daɗin ganin Mummy na ririta Amal. Rungume shi dai cikin jin daɗi ta ce, "Honey, ta amince," ta ƙara ƙanƙame shi tana murmushi. Shi ma murmushi kafin ya ce, "Wa kenan?" Dan ɗaguwa ta kalle shi tare da ɓata rai. Honey, wato kai ban ma ka damu da halin da nake ciki ba ko? Ina nufin wanda za ta rena mana da. Wow, I'm glad to hear that. A ina take? Ina take kuma? Ya tsaya saka ya lakuci hancinta tare da cewa, kishin ya motsa ko? Ni fa bana son je kana ambatan kowa idan ba muharraman ka ba. To I'm sorry, ba wani abu nake nufi ba. Yanzu dai ya ake ciki? Mi da ita zan bata 3 million, bayan ta haihu sai a bata cikon 2 million. Gaba ɗaya dai 5 million. So amma ban yi magana da ita ta yadda za a tura kuɗin ba, cash ko ta account. So ya kamata a ce kun yi maganar. Sannan kuma ta baki details ɗinta don mu nemi visa da ita. Ok, to shikenan, ba damuwa. Ni ma dai har yanzu ban ganta ba. Amma dai duk da muka yi da ita zan faɗa maka. To shikenan, ya faɗa tare da sumbatar ta. Wai bishi ke da ni? Dan Allah ki haƙuri beauty na, ya faɗa cikin tsokana. Bata ce masa komai ba, kawai ta kawar da kanta gefe. Wace kala waya kike so? Ba na so, ta faɗa ba tare ta kalle shi ba. To ai ba ni ne zan siya ba, Mummy ce. Kuma tun a can kin faɗa mata. Amma yanzu dole ne na cika umarninta. Banza ta ƙyale shi har suka isa wani shagon wayoyi. Ya sauka ya shiga, ita kuma tana zaune cikin mota. Yana dawowa ya kalle ta yi murmushi. Kin ga yadda ɓacin rai miki kyau kuwa? Za ki yi kyau da faɗa fa. Mahir, joke apart, ta furta tare da fashewa da kuka. Cikin gwiwoyin da ta saka kanta ta ci gaba da kuka. Shi kam sai haƙuri yake bata, sai da ta yi mai isa ta sannan ta goge hawayenta. Saboda na san zaki shiga damuwa har haka shi yasa ban so kika sani ba. Domin daga yau zaki fara kirgin kwanakin mutuwata. Kuma na san abu ne da zai riƙa kawo fargaba a cikin zuciyarki. Bata bashi amsa ba, haka ya ci gaba da driving yana bata haƙuri har suka isa ƙofar gidansu. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa baba ya fito daga gida tare da Sule. Fasa fita dai, ta saka hannu ta goge fuskarta sosai. Baba da Sule ko idansa akan motar suna magana. Bara na je na gaida baba, ya faɗa yana zare key ɗin mota. Bata tanka masa ba ta fita. Tana ƙarasawa gurin su ta ɗan rusuna ta ce, "Baba, barka da fitowa." "Ki daga ina kike?" Sule ya tambaye cikin tsawa. Da dama ƙarasuwan Mahir gurin ne yasa ta yi shiru. Kasa ya durƙusa ya gaida baba. "Wuce gida," Sule ya faɗa rai a ɓace sannan ya kalli Mahir lokacin da ya miƙe tsaye.
Menene tsakaninka da ita? Idan kana son ta ne ka turo magabatan ka yi magana, ba wai kullum ka zo ku yi ta gantali ba. Kai ma ka san ba uba na gari da zai ba ɗan shi wannan yarinya, baba ya faɗa. Haba baba, kamar daina faɗa haka. Za mu zuba mata ido ne mu bar ta lalace? Kaga, idan ba san ta kake da aure ba, to ka daina zuwa ƙofar gidan nan. Kuka ne sallama ta cikin ɗakin su. Kan ya lullu katifas ta zauna ta fashe da kuka tare da riƙe wuyanta da dukkanin hannayenta biyu. Adda, menene yake faruwa wai? Rahina ta tambaye ta cikin damuwa. Adda, menene yake faruwa wai? Rahina ta tambaya cikin damuwa. Cikin shishsheka kuka ta ce, Rahina, ba ni da sa'a a rayuwa. Mahir baya so na, kuma mahaifiyarsa ma ta faɗa ba za ta taɓa aura wa ɗanta wanda baya da asali ba. A jiya zuciya Rahina ta soke sanda suka hannu tana gogewa Amal hawaye tare da cewa, ki yi haƙuri Adda, duk da na san Mahir kin tashi da shi ne a cikin rayuwarki, amma dan Allah ki manta da shi, ki haƙura da shi ko dan farin cikin mu. Mahir ya miki zarra, ba za ki same shi ba, kawai ki haƙura. Ba iya shaƙuwa ba ce a raina, akwai soyayyar Mahir da ke ƙasan zuciyata, kullum san shi ƙara gudana yake a cikin jinina. Ina son shi, ba zan iya rabuwa da shi ba. Rahina, an tabbatar min Mahir yana ɗauke da cutar daji ta jini, blood cancer. A kiyasin likitoci Mahir ba zai wuce watanni 6 a duniya ba, ni kuma ina so na ƙaryata hakan. Ta yaya? Nijar zan je gidan Baffa Lado, a nan zan samu masa magani. Amma sai kin tafi Agadas ba. Dole zan je Agadas domin lafiyar Mahir, amma dai zan fara waya da babban in masa bayani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi Mahir kansa, amma ban ji daɗi ba. Dole kan ba za ki rabu da shi ba. Kinga ina zuwa minti 5. Ina kuma za ki je? Yanzu zan dawo. Da sauri ta fita. Kai tsaye gidan Murja ta nufa. A'a, kaga yar halak. Yanzu kam nake faɗin zan kira ki. Ina wuni? Lafiya ƙalau, ya mutanen gida? Lafiya ƙalau. Dama yanzu nake cewa bari na gama tatar gasar nan je gidanku. Murmushi Amal ta tana ƙara gyara zamanta. Dama maganar nan ce ta taso, sun ce da tambaye ki kuɗin ya za a yi da su, za ki ba da account number ne ko kuma cash za a baki? Kawai dai ina so sai bayan na tafi sai a kawo gida a matsayin wani ya ba da tallafi a yi wa mama magani. Ai dama miliyan 3 ne, sai a mata magani, sauran a bawa Rahina ta riƙa siya musu abinci. Ki ba ki buƙata? Eh gaskiya, domin saboda lafiyar mamata zan ɗauki wannan kasadar. Sai kuma batun biza, za ki bani sunanki gaba ɗaya da kuma passport. Aikin san suna na Amal Muhammad, ina da passport, idan na shiga gida sai na kawo miki. Shekaru fa? 23. To sai ki fara shiri dan ta ce ranar Friday za ku tafi Abuja, sai ranar Saturday za ku je America. Aiki Amal kin tashi a sa'a wallahi. Murmushin ƙarfin hali kawai dai. Washe gari. Adda, idan kina damuwa ni ma ba zan ji daɗi ba. Jiya da daddare duk juyin da zan yi sai in ganki a tsaye kin yi tagumi. Rahina, ba za ki fahimci damuwar da ke raina ba. Mahir ne damuwarki, Allah ya kawo miki sauƙin haka, shi kuma Allah ya bashi lafiya. Amin. Yanzu ai bai safiya na kira ba Lado ba ku? Eh, bai yi ba. Ɗauko wayarta ta kira namba, ai kuwa tana fara ringing ya daga. Barka dai baffa. Barka dai, ya kike? Lafiya lau baffa, na san ba gane wace ce ba. Amal ce baffa. La la la, mutanen Najeriya dama ana jin ku. Na sa gaisa ya tambayi mutanen gida. Bata ɓoye masa komai ba, ta bashi labari har abin da likitoci suka ce game da Mahir. Aikin banza. In ba ƙarya ba waye ya san da wani zai mutu in ba Allah ba? Yanzu ki kwantar da hankalinki. Akwai wanda da yawa muka musu maganin kuma sun warke garas masu fama da kansa ta jini. Amma ki fara shawartarsa, idan ya amince zan bayar a haɗo masa. Sai ki haɗa ni da shi saboda kuɗaɗen da ɗan yawa. In ya so in ta kama ya zo ne sai ya zo. Amma ban yi ki ɗauko hanya ki zo bayan maman ku na kwance ba. To babba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin Amal. Ashe dai har yanzu baki manta yaran Faransanci ba. Babba, ai duka yaruka huɗu na iya: Hausa, Faransanci, Larabci da Fulfulde. Turanci ma baffa na fara iyawa. Kada ki biyo yaren Yahudu. Dariya tai ya kara da cewa ina yar uwar taki? Ga ta a gefe na baffa, na bata? Eh, ba ta ita ma mu gaisa. Mika wa Rahina waya tai, ita kuma ta fara magana da Hausarta. Baffa, idan zaka taho ka taho da shirin biki na. Wato ke baki iya French din ba ma. Wannan yaran da aljanu ga wahala, gaskiya ba zan ma iya ba baffa. Da Hausa take masa magana, shi kuma yana mata da Faransanci. A nan suka gama gaisawa ya duba mama sannan ya kashe. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na huɗu. Ku ci like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.